Da zafi zafi na ɗauko tafiyar zuwa wurin abban Shamsiya, duk da na san raja da sun mana fintin kausun bar mu a hanya. Zuwa fadar Kairul Anbiya, Amina da Abdullahi Al-Mustapha rainan Sadiya mai alam da alam.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على رسول الله سيد العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، الأمة duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da wato ainihin almajirinku Usama na Annabi, wanda kamar yadda muka yi alkawari a bidiyon mu da ya gabata, muka ce insha Allahu rabbi a aiki na gaba za mu fara amsa tambayoyin masu sauraro. To insha Allahu rabbi yau mun zaƙulo mutum, wato ainihin mutum ɗaya daga ciki, za mu amsa masa tambayansa insha Allahu rabbi gaba ɗaya. Akwai wani bawan Allah mai suna Ma'amunu, Muhammadu Ma'amunu, ya tambaye mu akan yaya aurensa yake da mai suna Maryam. To haƙiƙa auren Ma'amunu da mai suna Maryam, sai ka saurara da kyau Malam Mamunu, ka ji menene amsan aurenka, me makoma aurenka in Allah ya sa ka yi. To insha Allahu rabbi yanzu za mu fara bayani. Auren Mamunu da mai suna Maryam a zahirin gaskiya aure ne mai kyau, kuma an samu awon jalabi mai kyau. Musharakan ya fita da kyau, sannan awon jalabin ya fita. Wannan aure akwai jarrabawa kafin a yi shi. In dai har ba a riga an yi auren ba, to za ka haɗu da jarrabawa iri-iri kafin a yi. Da yawa irin wannan aure naka Malam Mamunu, jama'a da yawa suna son yi, sai dai ƙalubalensa ne ba kowa yake iya jurewa ba. Amma tabbas wannan aure akwai tarin alkhairi a ciki wanda baki ba zai iya faɗansa ba. In dai Allah ya sa an yi, musamman kuma in za ka dinga harkar juya kuɗaɗe ko kuma kasuwanci. Lallai Malam Mamunu, insha Allahu rabbi in dai aka yi hakan, to za ka ga an samu abin da ake so insha Allah. Sannan wannan aure naku akwai arziki wanda da zarar matan ta haihu za ka ga kuma arziki yana ninkuwa, arziki na ƙaruwa, abubuwa kuma suna gyaruwa, al'amura suna saituwa. To amma Malam Mamunu, wannan aure naku ba wai zaman lafiya sosai a cikin kuma soyayya. Amma menene, auren akwai alkhairi a cikinsa kuma akwai samun dukiya. Ƙila in ba sa'a ba sai ka haɗa da wato ainihin mata biyu za ka yi wannan aure. Sannan kuma akwai tarin dukiya a ciki, wanda kuma dukiyan da ake samu a cikin wannan aure lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayanin ya yake ba. To amma lallai in dai ka sami mai suna Maryam ɗin nan, kar kai wasa, saboda awon jalabin naku ya fita da kyau, kuma sannan gaba ɗayan ku baƙin suna ne naku. Kagan ka duba za ka ga farkon sunan ku ɗaya. Insha Allahu rabbi idan Allah ya sa aka yi wannan aure, to insha Allahu rabbi za a samu zaman lafiya, za a samu dukiya kai ba zaman lafiya ba, kuma za a samu abin da ake so daidai gwargwado, sai dai a yi haƙuri da ƙalubalen da za a fuskanta a cikin auren insha Allah. To in dai aka yi haƙuri, to insha Allahu rabbi za a ga natijan abun, kuma za a ga mustajaba a kai in Allah ya so ya yarda. To wannan shine amsan tambayan na wannan Malam Mamunu da ya tambaye mu akan bayanin auren Mamunu da mai suna Maryam insha Allah. To akwai 'yan uwa da yawa wanda za mu amsa tambayoyinsu insha Allahu rabbi a wannan rana in Allah ya so ya yarda, kamar yadda muka yi alƙawari. Mun gode da bibiyan mu da kuke. Idan wannan ne kallon bidiyon mu na farko, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamun ƙararrawa ta sanarwa, wanda da zarar mun ɗaura bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan ka san ka yi mana comment daga wannan lokaci, to ka dinga bibiyan bidiyon mu akai akai, insha Allahu rabbi za ku dinga samun amsoshin ku ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi. Masu buƙatar zoben burujinsu, akwai wannan zobe mai baiwa, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Mai aiki ɗaya aikinsa shine dafa'i da jalabi da kuma kwarjini. Sannan mai aiki biyu shine tauraron ɗan adam, shine wanda ya shafi ci gaban rayuwar mutum, bunƙasar rayuwa, samun promotion iri-iri akan abubuwan da mutum ya sa a gaba. To wannan mai aiki biyu kenan. Duk abin da ka sa a gaba insha Allahu rabbi za ga Allah yana kawo maka ci gaba da ƙarin matsayi iri-iri. Mai aiki biyu kenan. Sannan akwai mai aiki uku na Ismullahi Al'azam. To insha Allahu rabbi shi kuma wannan yana taimakawa wajen samun manya-manyan kuɗaɗe, wajen samun alkhairai ta yadda baka tsammani ba, sai ka ga Allah ya buɗo ma hanyar alkhairi.
Hanyoyin Allah da yawa suke. Wanda baka yi tsammani ba ma sai ya kira ka ya baka abin da baka tunani. To duka dai masu buƙatar bincike kuma za su iya kiran mu ta wannan lamba 090 21 86 93 10. Masu buƙatar bibiyan mu ta hanyar WhatsApp kuma za su iya kiran wannan lamba, za su iya bibiyan mu ta wannan lamba 081 46 53 45 33. Insha Allah rabbi, masu buƙatar kawo mana ziyara ko muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano, ƙaramar hukumar Dala. In ka zo ka ce a kawo ka gidan da ɗan dishi, gidan Malam Sani mai 20, to insha Allah rabbi daga nan za a kawo ka. Sannan kar kuma a zo ba a sanar ba. Insha Allah rabbi a nan in ka zo za ka same mu. Kuma ga masu buƙatar kawo mana ziyara kenan. Kada ya manta a yi liking, sannan kuma a yi subscribe na wannan bidiyo insha Allah rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaika nazifi da tasiri mai ƙarfi, shugabana bani mayafi, anta musayyihul hasanati.